Da yardar Allah. Babin da muka yi shi kafin ko na ƙarshe, wamna alal insani qata'a ash-shajar min haramin illa sana wal izkhiri. Kai mai karatu da mai sauraron karatu, wamna, ka hana Alhaji wanda ya harama da aikin hajji ko umra, ka hana shi qata'a shajar, yanke bishiya, min haramin, a harami, illa sana wal izkhiri, sai dai abin da muka faɗa, flasco da kuma lemon grass, wanda wani ya ce ya san shi, akwai shi a Daɗin Kowa ta Gombe a nan. To a cikin makarantar Ganduma a nan birnin Gombe akwai shi, izkhir. Mun gane? To irin waɗannan an ce a iya a karye su saboda suna magani, ba laifi a yi amfani da su ko an yi harama. Sannan wasu malamai suka ce ba laifi da karyar asuwaki ma, don ana ga wannan abu ne ɗan kaɗan, kuma shi ma asuwakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falaloli, falaloli, falaloli. Ina fata ana lura da cewa hana kariya ko ciyawar da aka hana cira ko aka hana tsinka, bishiyar da Allah ya tsirar da ita ba tare da ɗan adam ne ya shuka ko ya dasa ba. Amma wace ɗan adam ya shuka ko ya dasa, wannan ba komai. Ina fata an gane. Kuma sa'an nan mu sani cewa Arfa ba haram ba ne. Kuna ji jama'a? Arfa ba harami ba ne, baya cikin inda aka hana wannan. Allah ya taimake mu. To ci gaba, wa yumna'u saydu li birriyin fil haram aw saydun muhrimin bil qatl iltizam. Wa yumna'u saydu, hana yin farauta, li birriyin fil haram, ga dabbar tudu a harami. Dabbar tudu kenan, dabbar da ba ta ruwa. Kuna ji jama'a? An hana mutum ya yi farauta, ausaidu muhrimin, ko kuma mai harama ya yi farauta. Kuna ji jama'a? Wa bilkatli, kuma an hana ya kashe abin da zai farauta ɗin. Ma'ana ya yi farauta ya yanka ya ci, ko ya kashe ya jefar, an haramta. Wannan ma ya fi muni. Kun gane? Ya ce iltazam, kai mai aikin hajji ko umra, ka lizimci wannan karatu ƙara bauta. An gane? Sharhinsa ya ce annahu yuhramu ta'arrudu li saydil birri fil haram, an hana a bijiro da farauta ta tudu a harami gawa li muhrimin, ga mai harama, au halalin, ko kuma ma wanda yake ba shi da harama. Kuna ji? Ka yi harama ne ba ka yi harama ba, an hana farauta a harami bi katlin, ka kashe, aw istiyadin, ko kuma farauta bi shirkin wa nahwihi, ku yi tarayya ku kashe, ku hada da wasu da wasu da wasu ku kashe dabba ko wani abu ko tsuntsu, za mu bayani. Aw ifza'in, ko ka firgita su je su mutu a wani gu, kai ka kashe su. To kun ji jama'a? Aw saidi muhrimin Fa bi ma'ana wa da ya ce maka au fi kalamihi bi ma'ana alwaw wal ma'ana wa yahrumu au ɗin nan wa. Kun ji jama'a ma'anar au wa kuma du yana haramta akan mai harama khasatan shi kadai at-ta'arrudu li saydil birri, bijirowa da farautar dabbar tudu alqa'in fil hilli, tana waje hillu kenan, kai harama dabbar tana hillu ka bijiro mata da kisa, kai kana cikin harama, an hana ka kai haka, balle ma kayi harama kuma kana cikin harami. Bi qatlin aw istiyadin, ka kashe ta ko ka farauce ta, ay qudratin ala imsakihi hayyan bi ayyi hilatin wa ifza'in, da kowane wayo hila, da kowane irin wayo zaka yi ka firgita ta ta gudu, ta je ta fada wani rami ta mutu, ko ta shiga tarko ka ce ai ni ban taba ta ba, tarko ne kawai, da kai tarko ya kama ta yana za ta mutu, kai laifi. Fa inisbadahu bi hibalin wa nahwiha, idan yayi kamu da tarko da igiya ya kama dabbar, wajaba alaihi irsaluhu, sake shi ya wajaba. Wataƙila da bai sani ba yayi tarko ya kama dabbar, sai a ce a a a a kana harama ka kama dabba ta farauta ka sake ta. Wakaza law kunna ma'ahu qabla ihramihi fala yajuzu lahu imsakuhu wala mulkuhu ba'da al-ihrami dairan kana aw ghayrahu. Kai haka ma da dabbobin za su kasance tare da shi, dabbobin daji fa jama'a, kuna ji, sai kasance da shi qabla ihramihi, kafin yayi harama. Ga sunan sun kewaye shi kafin yayi harama, sai yayi harama, daga baya sai harama, to fala yajuzu lahu imsakuhu, riƙe su bai halatta a gare shi yanzu kuma. Da yana tare da su ko ya farauto ya ajiye kafin ya harama, yanzu da ya harama haramun ne ya ci gaba da mai riƙe su, sai dai ya sake su. Wala mulkuhu ba'da al-hirami, kuma bai halatta ya ci gaba da mallakar su ba bayan ya harama. Dairan kana aw ghayrahu, tsuntsaye ne ko wasun su, tsuntsaye, ƙwari, dabbobi, sai waɗanda aka toge za a yi mana bayani. Walhasilu, abin da muka samu a wannan ma'anar baiti, annahu ya harumu ta'arrudu li saydil barri, al'amari yadda yake yana haramta a bijirowa dabbar tudu da farauta, bi haramin ala muhrimin aw hilalin, inda wato da harama a harami ne da harama ko kuma ba harama amma a harami. Wa yahrumu ta'arudu lahu bi hillin ala al-muhrimi faqat duna al-hilal, amma wa yahrumu ta'arudu lahu, ana haramta bijirowa da farauta lahu ga dabba ko ga mutumin, ana haramta masa bi hillin ko yana wajen harami alal muhrimi amma yana cikin harama faqat duna alhilal, banda wanda yake ba shi da harami kuma yana wajen harami, to ba haramta masa farautar dabba ba. Ana sa yana shiga, yana shiga, yana fita. Sawa'un fi zalika haramu makkata wa haramul Madinati, wai haramin na Makka kawai ko har na Madina? Har na Madina, sai dai shi na sakamakon za a ce ka biya, sai dai ka yi zunubi. Eh, Na Madina shi ma an haramta kamar yadda aka haramta a na Makka, sai dai shi kayi zunubi kawai, ba ka da abin da za a ce kayi. An mutum ya harama da aikin hajji ya shara da ƙarya ko ya yi jidalu da aka hana. To wannan jidali da ƙarya da zumɗe da raɗa da yaface da ƙibce duk yana ta yin su ya yi harama da aikin hajji. To ya yi haram, amma ba a ce kaza da kaza ba. Me zai yi? Tuba, shikenan. Ya zauna. Wajazaqatul fa'ri wal ghurabi wa adis sibai kal kilabi. Yace wajaza qatlul fa'ri, kashe bera, ungu halitta bera ba kyau bera, amma kuma in Allah ya baka bera ka gode wa Allah. Domin na ƙetare baitoci, to ku yi haƙuri, wai na ƙetare baiti biyu. Bi hukumi adlaini jaza qatalahu min ni'amin qad bi hukumi adlaini, da yaya ake biyan farauta in an yi? Ya hukumu bihi zawa adlin minkum, adalai masana za su ce wannan dabbar da ka kashe za ka biya da abu kaza. Idan azumi ne ba ka da sai dabba, sai a ce ta kai azumi kaza. Kaga sai mun ilimi ko? Akwai barewa, akwai gada, akwai zomo, akwai ɓauna, akwai zarafa, raƙumin daji. Kowanne ka kashe akwai irinsa a gida da za a ce ka nemi irinsa ka yanka. Idan kuma ba ka da kuɗin da za ka saya, adalai za su ƙayyade maka azumin da za ka yi. Allah sa an gane. Ce mutlama qatalahu min na'amin qad quwima, za a kimanta kwatankwacin abin da ya kashe, kimanta zai kai kaza. Kun san suratul ma'ida ta yi wannan bayani dalla dalla ko? Saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Uhilla lakum saydul bahri, an halatta muku farautar ruwa. Kuna ji? Wa ta'amuhu, da kuma wanda ya farauto ma zai iya ba ku kuci. Kun gane wa ta'amuhu kenan. Mata'an lakum, jin daɗi ne gare ku, walis sayyara, ga matafiya akan hanya an baka guzuri, ko kuma ka samu a cikin ruwa ana tafiya a samu ka ci. Wa hurrima alaikum sai, amma an haramta muku farautar tudu ma dumtum huruma, matuƙar kuna cike da harami, kun yi niyyar haramar hajji ko umra. Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, ku yi tsoron Allah wanda zuwa gare shi kawai ake tada ku. Suratul ma'ida ta adlai. Kun gane? Ina ne? Wa qimatu sayd idza mat'uma aw sawmuhu an kulli muddin yawma. Qimatu saidi idza mat'uma, idan dai abinci ne ka kashe, to Yanka ka rabawa mutanen harami. Idan baka da shi, azumi nawa za ka yi? Za a kimanta maka an kulle muddin yauma, ko kuma a kowane mudu a kwatanta azumin kowane mudu azumi ɗaya. In ya ce to idan wannan dabba ta kai a ba da mudu kaza, kaje kai baka da mudun zaka bayar, aka da dabbar zaka yanka, to sai a ce to shikenan, kowane mudu azumi ɗaya, kowane mudu azumi ɗaya. Allah sa ya zauna. Wajaza qatlul fari wal ghurabi wa adi sibai kal kilabi. Yace wajaza qatlul fa'rin, qatlul fa'ri, kashe bera ya halatta. Bera muguwar halitta wanda ta'adinsa ya kai ta'adi, ga cutarwa iri-iri, ga ɗauke da virus, durthumat, yana ɗauke da durthumat kathira, ƙwayoyin cututtuka daban-daban. Saboda haka ba banza aka ce a kashe shi ba. Kuna ji jama'a? Wal ghurabi, da hankaka, hankaka barawo mai sata kayan mutane, barawo ne. To kaga a hankaka ma ko a tsuntsaye ma ba a son barawo, kashe shi ake yi. Bare ɗan adam da Allah ya bashi hankali ya bashi addini, me za a yi da barawo? Ba kyau. Wa adi sibai, haka dabbobin daji masu farauta masu ƙetare iyaka, kalkilabi, kamar alkalbul aqur, kare mai cizo, cizo, alkalbu al'aqur, kare mai cizo. Wannan siba ismul jins ya shafi kura, damisa, kerkeci, yanyawa, ku faɗi mun sauran masu dai ko mai masu satar dabbobi tsaye da sauransu, shine ismul jins asiba. Kun gane jama'a? To wannan ma duk za a iya kashe su, ko ka yi harama in ka samu dama ka kashe su. To ba su kaɗai ba, wa hayyatin wa hid'atin wa aqrabi, da maciji da shaho da kunama. Maciji sananne ne, yana zaluntar mutane, kuma yana iya sa ma ko sanadin mutuwar mutum, yana da dafi. Ba a faɗa ba tukunna, sai ka jira. Kun gane jama'a? To hayyatin maciji, wa hada'atin ko hid'atin bil kasri wal fathi, al hid'a ko al hid'a, al had'a. Shaho, to aka ce shaho, ka ce banda gaggafa, ka ce sunansu da yawa ko? Irin wannan masu ƙwace kaya, fauce su sama ko su ɗauke ɗan tsiyako, suna nan da yawa. Wa aqrabi, haka ba ta kunama, kunama mamuguwa ce, wani in ta harbe shi sai ya wajen awa 24 ta ne masa zafi, kowa da irin yanayin jikinsa. To ita ma ana kashe ta ko a sallah. In ka aqtul aswadaini, ku kashe baƙaƙe biyu, Du baki ne ko fari? To da du da bakin maciji, to in an kace a kashe bakin maciji banda farin kenan? Hadda shi in an ce a kashe duwu banda jar kunama? Yawwa, aswadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kashe baƙaƙe biyu masu baƙaƙen halaye. Ko a sallah kake in ka samu dama. Kuma sallar ka bata ɓaci ba sai in ka daɗe kana ƙoƙarin kashe su ka kasa, aiki yayi yawa. Al-af'alul kathira tubtilu salata, ayyuka masu yawa ne suke ɓata sallah. A wustadbartal qiblata, ko kuma kana ƙoƙarin kashe su sai ka juya wa alƙibla baya, sallah ta ɓaci. Jama'a mun gane? Wa binta irsin war rutaila fansibi, da bintu irsin da bintu irs war rutaila. Bintu irs dabba ce sama da gafiya kaɗan, da dogon wuya kaman kanguru ɗin nan. Mun yi shi a nan, mun yi bayani. Me yasa ɗansa a jaka? Kanguru ba shi ne kanguru ba? To sun yi kama, amma yana cutarwa iyaka shi ma. Yana satar tsuntsaye kenan, kaji da sauransu duk zai iya ɗebewa. Kun gane jama'a? Bintu irsin aw rutaila ko rutaila. Menene rutaila? Gizo-gizo, babban gizo-gizo. Gizo-gizo. Eh, an kashe shi. Shi ma yana ɗauke da muyagun abubuwa da yawa. Kun ji? Fansibi, danganta su da duk waɗancan abubuwa da aka ambata, danganta su da halaccin kashe su, kai mai karatu. Yayi wamnahu listimna wal istimta'a wal jis wal qumlata wal jima'a. Wamna'hu, kuma kai mai karatu da mai sauraron karatu, wamna'hu, ka hana shi, shi mai aikin hajji ko umra, al-istimna, ka hana shi umra ko abin da ake cewa mai umaira. Umaira Hausa ake haka suke fassarawa. Mutum yayi wasa da azzakarinsa har mani ya fita, umaira da Hausa haka suke faɗa, haka suke fassara mana. Wanda haramun ne in ba larura ta kai larura ba. Wasu malamai suna cewa in larura ta kai larura ya halatta, amma da sharaɗi. Amma jumhur suka ce haramun ne a yi wannan. Wanda suka ce halal ne ma suka ce da sharaɗi: na farko ba shi, na biyu ba shi da kuɗin sadaki da zai aura, na uku ba shi da kuɗin da zai sayi kuyanga, na huɗu ya yi umaira ɗin da hannunsa ba da hannun wani ba. Jamhuri suka ce haramun ne gaba ɗaya. A ina aka rubuta wannan? A cikin suratul mu'minuna, qad aflaha almu'minun, a tafsirun raddul azhani ila ma'anil qur'an, Allah subhanahu wata'ala ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Anan ne malam ya kawo wannan bayani da na yi yanzu. Kun gane jama'a? To an hana mutum yayi wasa da azzakarinsa wajen ya fidda maniyi, haram.
Na yi bayanin nan don mu je istimta, haka ya ji daɗi ko da matarsa ne. Ba saduwa kan mun sani an hana ko haram, amma ya ji daɗi da ita fa, yana da harama, ita ma tana da harama ko ba ta da harama, dukansu suke da harama ko kuma ɗaya ne mai harama, to mai harama ya yi zunubi. Wal jassa, da kuma gogayyar jiki. Jassa, goga jiki da jiki shine jassa. An gane? Wal qiblata, an hana shi yin sumba, ba an hana mai azumi ma yayi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumi yana sumba, ba shi da matsala. Shi yasa Aisha radiyallahu anha tace huwa amlakukum bi irbi, huwa amlakukum bi irbi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ku mallakar bukatarsa, saboda haka zai mallake ta kaf, ba abin da zai faru dan ya kiss sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka bawa mutane biyu fatawa daban-daban. Tsoho tukub, matarsa tsohuwa kutukub, yazo suka tambaya, nayi sun ba da matata, aka ce je ka azumin ƙananan. Yaro matashi sharaf ba, aka ce a'udhu billahi, ai azumi ya ɓaci. Gane ko mu gane ba? Iya mallakar sai ɗaya. Yanzu tsakaninka da ita baiwar Allah, barka da dawowa. Yayi hanya. Wal jima'a, haka haramun ne a yi jima'i babban ma gaba ɗaya. Mun gane jama'a, yana zama wa fi sirbi zaka alhajj qabla alwaqfa aw ba'daha in lam yafid bil jamra. Yace wa fisid bi zaka alhajj. Kaga waɗannan abubuwa da aka ambata, istimna'i, istimta'i, aljassa, alqibla, aljima'a, wa fasud bihal hajja. Saboda su kace mai umra ya baci qabla alwaqfa, in aka yi waƙafi tsayuwa ga Arafa, an yi harama, ba an tafi Mina ba kenan an kwana, washe gari an tafi an je an tsayawa a Arfa. To kafin a tsaya a Arfan nan sai yayi wannan, ma'ana hajji da babu gyara. Au ba'daha, ko kuma bayan Arfa, amma illam yufid bil jamra, matuƙar bai zo ya jefi jamratul Aqaba ba. Idan ku ya jefi jamratul Aqaba zai tawaful ifada, yayi tahalilun farko, amma a nan ma an hana shi jima'i, amma zai iya sa kayansa na gida, zai yi aski, zai sa turare, zai yanke farce, amma banda jima'i. Ko da bai yi ifada ba, ya halatta. Dama ba dole ne sai ranar da ka je kai jifa za ka je ka yi ɗawafin ifada ba. Da ka yi jifa za ka iya cewa ba zan je ɗawafin ifada da sa'ayi ba ɗaya mun koma Makka, sai ka zo ka yi aski, ka sa kayanka na gida, ka zo ka ci gaba da ƙarasa kwanakinka na Mina, sai an gama komai da komai sai ka koma ka yi ɗawafin ifada. Ina fata an gane.
Ya ɓaci. Wal Hajj kal umrati fi ahkami fi sa'i wa tawafi wal ihrami. Yace shi hajji kaman umra ne a hukunce hukuncensa, sunnonin hajji sunnonin umra ne, mahzuratul umra ne. Fi sa'i, haka sa'ayi na hajji haka na umra yake. Wa tawaf, haka dawafin hajji dawafin umra ne, wato duk ɗaya suke. Wal ihram, haka yadda ake harama a aikin hajji haka ake harama a aikin umra, ba bambanci. Ita umra bambancinta da hajji shine ba tsayuwan Arafa, don kwa babu Arafa sai sau ɗaya a shekara. In ba wannan lokaci kaje ba to babu tsayuwan Arfa. Shi kuma wannan lokaci lokacin aikin hajji ne, a aikin hajji umra take zama wajiba. Jama'a mun gane? To saboda haka waɗannan da yake muna da lokaci, ko za mu koma mu bi sharhin me kuka ce? Amin, amin ya Allah. Na biyu, wa bil qatli. Na biyu ne lamba bi hukumin adalaini jaza'an, ay yalzamu man qatala saidan, ya lizimci wanda ya kashe farauta barriyan na tudu, kana muhriman fi hillin aw fi haramin, ya kasance yayi harama da aikin haji a hillu ko a haramu yake, kana halalan bi haramin, bi harami Makka bi hukumin, wato ya kasance wato yana wato ba shi da harama a jikinsa, halalan kenan, bi harami makkata, a haramin Makka yake, to abin da zaka yi kawai alzimhu bi hukumil adalaini faqihaini bima yahkumani bihi, a hukunta masa da hukuncin adalai biyu faqihaini masana sai hukunci gare shi jaza'an, ay yahkumani alaihi bil jaza'i, su hukunta masa sakamakon abin da zai biya. Wa huwa thalathatu anwa'in ala takhyir, nau'i uku ne bisa zabi, bi ma'ana annahu yukhayyaru, ana bashi zabi fil tizami ahadi anwa'i thalatha al'ati tafsiluha, ɗaya daga cikin wannan nau'i guda uku wanda zai bayanin su dalla dalla zai zo. Walau ba'da al-hukmi alaihi bi ahadihima, ko da an yi hukunci da ɗayan su zai iya bari ya zaɓi wanda yake so. Thumma ashara ila anwa'in bi qawlihi mithlu ma ay qatalahu min an-ni'am, ay yahkumu al-adalani, adalai biyu za su yi hukunci alaihi a kansa bi misli ma qatalahu min an-ni'am, kwatankwacin abin da ya kashe na dabbobin ni'ima, allati hiya al-baqaru, ana ya kashe bauna ya biya saniya, wal ibl ya kashe raƙumin daji ya biya raƙumin gida, wal ghanam ya kashe barewa ya biya akuya. Wa tu'tabar mumathalatu as-sayd allati qatalahu lin-nami fil qadari, girman su, aw sifa ko siffarsu, walau fil jumla, ko da siffarsu din ba dalla dalla bace a dunkule. Faman qatala na'ama, wanda ya kashe jimina, aw zarafa ko kuma raƙumin daji, kuna ji, hakama alaihi bi badnatan ko bi badnatin, wannan adal ko hukima alaihi bi badna, a masa hukunci da ba da raƙumi. Mun sani raƙumin daji yayi kama da na gida, haka ne, amma jimina ta yi kama da raƙumi a wuya ba?
Yawwa, to a wuya kaga kama ne jimlatan. To in ka kashe jimina za ka biya raƙumi. Wa man qatala filan hukima alaihi bi badna min al-bukhti, wanda ya kashe giwa za a masa hukunci da raƙumi bukht, irin mai tozo biyu, zati sanamaini, wato ma'abuciyar tozo biyu, liqarabatiha lahu, don ta yi kama da abin da ya kashe, wato giwa. Wa man qatala himaran wahshiyan aw bakaratan wahshiya, wanda ya kashe jakin daji ko kuma saniyar daji, wa ma shabahaha, da abin da ya kama da su, hukima alaihi bi baqara, zai biya saniya. Wa man qatala dubban ko kuma dab'an, wa man qatala dab'an, wanda me dab'u? Kura, haka ne, kura. Wanda ya kashe kura, aw zabiyatan ko barewa, masalan ga misali, hukuma bishatin, zai biya akuya. Kun gane jama'a? Wa yushtaradu fi jaza'i saidi ma yushtaradu fil udhiyya sinnan wa salamatan kal hadiyi. A baya can mun ce dabba da za a yanka a hadaya hukuncinsu ɗaya da ta lahiya da ta suna, banda iri kaza, banda iri kaza, banda iri kaza, ko mai ciwo, mai zawayi, karyayya, gurguwa, ƙaho yana jini, bindi ya gutsure da sauransu, banda irinsu. Jama'a muna ganewa? Na'am, muna ganewa. Quwima ay yahkumani alaihi bi ikhraj qimati as-sayd ta'aman li fuqara'i mawdi' al-isaba. Ba da abinci ga fuqara'u na wurin da aka yi laifin, likulli miskinin muddin bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam bihi fuqara fal mu'tabar qimatuhu, sai qima bi aqrab mawdi'in li mahalli al-isaba. Inda kai laifin duk area ba fakiri, an ce ka ba wa fakiran wurin, aka duba duk area ba fakiri, sai a ce wanne gari ne mafi kusa da nan kun laifin, amma akwai fakirai, shi za a fara samu kafin aje wani gari, to sai a ba su. Wa in ba'uda fi nafsihi idza kana bihi fuqara, ko da nesa ne, kun gane? Wa kana saydu mimma yuqawwamu adatan wa la yuqawwamu illa bi ta'amin la ayn. Ba a kimanta komai sai da abinci, ba a ce ka biya naira kaza ko riyal kaza, sai abinci. Wa idza zalika ashara aw qimata as-sayd idza mat'uma, idza mat'uma. Wa qawluhu aw sawmahu an kulli muddin yawma, ma'ana anna man qatala saydan lahu mithlu min an-na'ami hukima alayhi bima mathalahu, wanda ya kashe abin da akwai irinsa a dabbobin ni'ima. Ba mun ce raƙumin daji akwai na gida ba? Saniyar dawa akwai ta gida? Abin nan barewa da gada akwai akuya? To, wanda akwai irinsu a dabbobin gida da irinsu zai biya. Au ikhraj qimatiha ko qimatihi ko fidda qimansa, ay as-sayd ta'aman aw bi sawmin qadarahu qaddarahu ko qaddara qaddarahu, ya kaddara shi muddan ko amadan bi qimati saidi min al-ayyami. Wato sai a ce kowace rana kowane mudu azumi an mai da shi ciyarwa, ba shi da abin da zai ciyar, to kowane mudu ɗaya Da ba shi da abin ciyarwa azumi ɗaya, ai iya da azumi kan, ko zai iya azumi. Fa in quwima as-saidu bi 20 muddan, idan aka kimanta farautar da wato mudu 20 ga misali, wa khitara al-ma'kumu alaihi as-sawm, wanda aka yi masa hukunci ya zabi azumi, to sama 20 yawman bi qadri amdadi, gwargwadon yawan. Wa kammala li kasri al-muddi yawma ko yawman kamila. Idan aka samu akasru, wato wanda bai cika ba a mudu, to a azumi ana yin rabi tun yanzu azumi zai yi, to yayi azumin rana guda, an gama komai, an warkar da kai. Iz as-sawmu domin baya karɓan sashe a ce yau na yi rabin azumi ko na yi kwatar azumi. Tara al-masala minan na'am la yadhbahu illa bi minan. Ba in ya zabi yanka dabba ba zai yanka ba sai a Mina ko a Makka, bi shurutil mutaqaddima, da sharuɗan da suka gabata. Li'annahu hadiyun, liyamin hadaya ne, hadayan baligal ka'aba, hadaya ce mai isa harami na Makka. Wala jazaa'a fi qatl saydin haramin Madina, babu biyan sakamako in mutum ya kashe farauta a har. Wa ala qatilihi al-ithmu, amma wanda ya kashe haramin Madina yayi zunubi. Wa ma la mithl ghairi, abin da ba shi da misali fa ya kashe tsuntsu, yukhayyaru qatiluhu, za a baiwa mai kisan kan zabi fi ikhraji qimatihi ta'aman, sai a ce zaka ba da ƙimar samudu kaza, aw idli qimati sawman, qimati aw idli qimati sawman, ko kuma gwargwadon kimar a ce kai azumi guda kaza. Illa hamama Makka, sai dai hamama Makka, wato hasbiya ko tattabaru, duk suna ce hamama na Makka. Waya mamiha, ko kuma kurciyar Makka, fa'ala qatilihi nusku shatin. Ku duba, kurciya ɗaya, hasbiya ɗaya, baru ɗaya, akuya na harami, dan darajar su ba daidai da sauran ba. Kuna ji jama'a? Jaza'an aw sawmu asharata ayyamin idza qatalahu bil haram, idan ya kashe shi a harami, muhriman kana aw halalan, yana ɗauke da harama ne ko kuma bai da harama. Karka yadda ka kashe kurciya ko baru. Yawanci wasu masaukai kaga akwai baru a ciki suna koyi, ko koyin karka yadda ka taba, dan koyi ma yana da sakamako. Wa man daraba saydan hamilan bil haram, wanda ya doki abin farauta yana hamilan, mai ciki ne ashe dabbar farautar, a harami ya buge ta, mutlaqan, saki ba kaidi kenan, bil hilli ka wa kana muhriman fa asqata minhu janinan maitan, ya bugi barewa tana da ciki, ta yi ɓarin cikin saboda dukansa. Fa alaihi ashru qimati ummihi ta'aman, sai a ce fa alaihi ushru qimati ummihi, za a yi wa uwarsa kima kaza, shi kuma a ce a biya 1 bisa 10 na ƙimar uwarsa. A adluhu sauman, ko kuma a kwatanta shi da azumi guda kaza sai yayi azumi. Wa in asaqatahu hayyan, Idan ya bugi cikin barewa, cikin ya zube, wastahalla sarihan, kuma ɗan barewar ya faɗo yayi kuka, kenan ya zo da rai. Fa alaihi qimatu ummihi kamilatan, to wajibi a kansa ya biya kima daidai da na uwarsa, daidai da barewa. Wa man kassara baydatan, bari ka ji naka, wanda ya fasa kwai, fa alaihi ushur qimati ummihi ta'ama, shi ma wannan na kurciya ne ko na hasbiya ne ko na baru ne, to za ka biya 1/10 na ƙimar uwarsa, au adluhu sauman, ko kuma a kwatanta hakan da azumi. Fa in katala farhan, idan ya kashe ɗan tsiyako na me na dukkan tsuntsu waɗannan da aka ambata, fa alaihi diyatu ummihi kamilatan, an kyankyashe shi gashi nan da ransa ka kashe shi, to ka kashe zaka biya kima daidai da uwar mai wannan kwan kenan, daidai da mai wannan kwan. Kamar yadda aka ce barewa idan ya zo da rai ushiri, an bai zo da rai ba ushiri, in ya zo da rai nan kuma kamila, daidai da uwarsa. Hana alwaqtu wa ma zala darsu, ya za mu yi? Sai mu bari a nan ɗin ko? Akwai mai tambaya? To ina ga daga wannan babin hajji ya ƙare. Rukunan musulunci guda biyar malam ya gama muna su a nan. Shi yasa mai littafin Siraju Salik ya raba littafin dama kashi biyu, to ya gama ɗaya, saura ɗaya. Ɗayan kuma da yardar Allah zai fara da babu zakati wasaid, babin yanka a musulunci. Akuya zaka yanka, saniya zaka yanka, raƙumi zaka soke, ya zaka yi? Sannan farauta, ya ake yin farauta a musulunci? Daga cikin tattalin arzikin musulunci har da farauta a ciki. Don inda ka samu garin da suke da wurare da dabbobi da aka halatta cinsu suke da yawa, ba wuya ka samu kuɗi mai yawa ta hanyar farauta. Musamman kana da kare mu'allam, wanda yake malami, kare malami wanda aka koya masa farautar, ba wuya ya kama maka barewa, ka zo ka kama, in bai kashe ba ka yanka, in ya kashe ma shikenan ka fede, don malami ne wannan karen. Kai kuma da zaka sake karen ka ce bismillah, shi kuma kare an koya masa yadda in an ce masa ya kama zai kama, in an ce ya dawo zai dawo. Haka الشيخ أبو بكر محمود قمي رحمه الله تعالى أتكين رد الأذهان إلى معاني القرآن ya ce ana fahimtar cewa kare malami ne idan aka masa umarni har sau uku yana bi, aka yi masa hani har sau uku yana bi, to wannan kare malami ne. Idan ka kashe wa mutum irin wannan kare sai ka biya shi kima. Wataƙila ya ce ai wannan kare aikin da yake yi min kullum na fita farauta sai ya kama min barewa uku da zomo biyar. To nawa kenan? Kaddara rayuwarsa za ta kai shekara kaza kafin ya kasa ko ya tsufa, to sai ka biya wannan kima. Kaga kare zai fi kuɗin saniya. To waɗannan su ne bayanai. Allah taimake mu mu shiga waɗannan abuwab da suka saura. Daga nan sai mu'amalat, nan ma magana ce babba. Waɗanda muka ambata duka ibadat ne, daga tauhidi shine kadai Wato kaɗaita Allah da ibada da komai da komai. Saura duka ibada, sallah, azumi, zakka, hajji. Saura kuma za mu shiga babi na mu'amala. Waɗannan abubuwa da muka ambata da irin su noma, musaqat, mudaraba, jingina, bashi, ijara, ju'ul. Waɗannan abubuwa duka mu'amala ce ta mutum ba zai iya yi shi kaɗai ba sai ya haɗa da wani. Ya ake ƙulla shi? Sau da yawa ana rikici da manoma da 'yan ƙwadago saboda ba a san shari'a ba. Inda shari'a ta ce in kana so a yi maka noma, kuna ji? Sai ka zo ka yi kunya ɗaya ko ka sa a yi maka, ko ka sa a yi maka kunya ɗaya, a yi maka ciro, a karkaɗe ciyawa, a baiwa masara ƙasa, ka yi wannan, ka ce irin wannan noman nake so, a nawa zan biya kowace kunya, ko kuma gonar gaba ɗaya da irin wannan noma nawa zan biya. Za a zauna lafiya. Idan ya yi maka irinsa dole ka biya shi, don akwai masana za a tambaye su, in ka ce ba irin wannan wace to a zuwa gwada. Idan ya yi maka ba irin wannan ba, ya ce irinsa ne, sai a turo masana su zo su duba. Idan aka ga cewa ba masa ba ne, ya yi war war war, ya ce ya gama, sai su ce to wannan noman da ya yi tun da bai yi irin yadda mai gona ya ce ba, zai yi nawa a gaskiya da gaskiya? Masana ce zai yi kaza, ya ɗauko kuɗinsa na kaza ya bashi, saura kuma ya biya kuɗi a ƙarasa masa irin wanda yake so. Yanzu da wannan wa zai yi rikici? Amma sau da yawa manomi yana Allah ya isa ɗan ƙwadago wani lokaci, to ina albarka, duk kun tarwatsa ta gaba ɗaya. Za mu ga waɗannan abubuwa da yadda ake ba da tallan abu, da yadda ake dillanci. Halan ne dillanci, amma fa yana da ƙa'ida. Ba za ka karɓi lada a gun wanda ya baka sayarwa, ka karɓi lada kuma a gun wanda ya saya ba. Haram. Ina ruwan mai saya? Wanda ya baka talla dai ya biya ka. Amma ni da na saya naira 100,000, ga 100,000 ka, ka tafi, kai ka san nawa kuka yi da mai sayar da mai kayan, nawa zai baka, kai ka sani. Amma haram yanzu a ce kai da ka saya sai ka ƙaro kuɗi bayan na saya kaza na biya. Haram. Wai akwai la'ada ciki, akwai la'ada da la'ada wuta da la'ada aljanna kenan.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya ba da lada. Kai yau ka sai gari ya waye.
Ina mai tambaya ɗaya, biyu, uku, shikenan. Uku ya isa. Na'am. Na'am. Ban ji ba.
Wannan wajen darasi.
A'a, sai ka yi na darasin tukun kana da shi. Wa yake da tambayar darasi? Ga can.
Ka daga murya.
Eh. Ai biyu kenan. In ta haifi biyu da aka doke ne ta haifi macece biyu. To diya biyu. Inda ransu suka zo kuma nan ma biyu, misalin ta biyu. Ka gane idan ba su zo da rai ba kuma ushiri, ushiri sau biyu. Yayi? Ina nan. Shikenan ya fasa. Alhamdulillah, Allah taimake mu. Na tambayi Ibrahim ya faɗa min me ce a ta za a yi gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un.